أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. ثم أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, wanda yau muna yammacin ranar Laraba, wanda yake 22 wato ga watan 2 shekara ta 2023, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, wato muna so mu gabatar da karatu mai taken shugabanci a Alƙur'ani. Domin mu mabiya Alƙur'ani zalla muna da miliyoyin mutane masu yawa ƙwarai da gaske, waɗanda kuma Allah ya sa mu mutanen nan namu wayayyu ne, masu ilimi ne, sun san abin da suke yi. Shi yasa muka ga mu ware lokaci na musamman domin mu zo mu yi magana akan alaƙar shi wannan shugabanci da Alƙur'ani, domin duba da yadda wato muke tunkarar lokaci na zaɓen shugabanni waɗanda za su mulke mu a wannan ƙasa baki ɗaya, wanda bayan an gama na ƙasa za a zo a yi na jiha. To menene alaƙar wannan shugabanci da kuma mu addininmu na musulunci? Domin mu wannan addini mun ce da Alƙur'ani muke yi. To akwai babbar alaƙa ƙwarai da gaske, wanda muna so miliyoyin mutanen namu su biyo mu domin jin me za mu ce game da wannan matsala. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗakar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma cewa shi karan kansa neman shugabancin, matuƙar an nema ta hanyar da ta dace, to ba abu ne wanda yake laifi ba, ba rashin daidai ba ne ba, ba sabo ba ne ba. Za ka iya neman shugabanci a matsayinka na mutumin kirki ƙwarai da gaske, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Furqan, sura ta 25 a cikin Alƙur'ani mai girma, yana faɗa mana a aya ta 74 da yake jero sifofin mutanen kirki, sai yake faɗa mana a wannan aya, yake cewa: "Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." To kaji abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗi a wannan wuri. Yace wallazina yaquluna, su mutanen kirki su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina, ka ba mu daga matayenmu, wa zurriyatina, da zurriyarmu, ‘ya'ya da jikoki, qurrata a'yun, waɗanda za su zama wato suna sanyaya mana idaniya, ba waɗanda za su fitine mu ba, ba mutanen banza da za mu ta fama da su ba, a'a, waɗanda za su sanyaya mana idaniya, su sanyaya mana zuciya. Waja'alna lil muttaqina imama. A cikin addu'ar da suke, suka ce ya Allah, waja'alna, ka sanya mu, mu mutanen kirki kenan, lil muttaqina, ga masu takawa, masu jin tsoron Allah, imaman, mu zama shugabanni. Masha Allah, ka ji ashe mutum ya so ya zama shugaba ba laifi ba ne ba. Dan ka nemi takara, ka nemi wata kujera ta shugaban ƙasa ne, ka nemi wata kujera wato ta sarauta ne, ka nemi wata kujera ne ta zama dan majalisa, ka nemi wata kujera ta zama sanata, ka nemi wata kujera ta zama chairman, ka nemi kujera ta zama minista, kowace irin kujera ka nema, gashi mutanen kirki, ba wai lalle sai mutumin banza ne yake neman mukami ba, a'a, waja'alna, ka sanya mu, mu lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, imaman, mu zama shugabanni. Wato kaga kenan abin da kawai mutum zai nema shine yana da kyau mutanen nan da zai zama yana shugabantar su su zama mutanen kirki ne, domin wannan zai taimaka mai, zai ba shi gudunmawa wajen aiki da shawarwarinsu wajen zartar da abubuwan kirki. Domin idan ya zama mutanen banza kake shugabanta, to ba zai yiwu ka zartar da abubuwan kirki ba. Wannan shine sharaɗi na farko, ya zama mutum yana addu'a ne, yana neman wannan shugabanci a wurin Allah. Ya ku 'yan siyasa, ku ji a wannan wuri, ana neman shugabanci ne a gurin Allah. In Allah ya ga dama sai ya baka, in Allah ya baka duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka. Gaba ta biyu, a yadda zai tabbatar mana da cewar mutanen kirki, hatta annabawan Allah suna neman mulki. Annabin Allah ya nemi mulki, ya ce ya Allah ka bani mulki. Ashe kenan neman mulki ba na lallai wanda ba shi da kirki ba ne, ko ba na wanda ba su da ilimi ba ne, ko ba na waɗanda suke mutanen banza ba. Komai kirkinka, malami zai iya fitowa takarar shugabancin ƙasa, malami zai iya fitowa takarar gwamna, matuƙar yana da masaniya da ilimi akan wannan aikin da zai yi. Wannan shine ka'ida. Domin idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma, wato za mu ga inda Annabi Sulaiman, wanda ya nemi Allah ya bashi mulki, wanda mulkin nan ma baya son a ce ya kamaci wani mutum bayansa a duniya baki ɗaya. Yanda Annabi Sulaiman ya roƙi Allah a cikin Suratu Dawud, ko ka ce Suratu Sad, yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura, sura ta 38, tun daga aya ta 35 har zuwa aya ta 40, Allah yana bayani akai. Yace wa laqad fatanna Sulaimana, haƙiƙa mun jarraba Sulaiman, Annabi Sulaiman, wa alqaina, muka jefa, ala kursiyihi, akan karagarsa ta mulki, kujeran mulkinsa, jasadan, wani jiki na mutum wanda ba shi ba. Ya salam, abinda dukkan mai mulki baya so kenan, a wayi gari a ce ya rasa mulki. Thumma anab, sannan sai ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da ya ga haka, ƙala, sai ya ce, rabbi gifirli, ya Ubangiji na, ka gafarta min, wa habli, ka bani, mulkan. Ka ji wannan mulkan ɗin maf'ulun bihi ne, wani irin mulki, ya zama wato nakiratan nema litta'azim, wani irin babban mulki, wani irin babban jagoranci, wani irin babban shugabanci. Shine wato wahabli mulkan wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, bai kamata ba ga wani ɗaya kowaye shi, min ba'di, bayan ni. Kaji, wato mutum yana neman kujera ta kololuwa, gashi annabin Allah ne, mutumin kirki ne, wanda yake jagora ne. Ƙarshen kirki da daraja shine a ce akwai annabta akan mutum. Ga abin da yake roƙon Allah: wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace ya Allah, kai ne mai bayarwa. Ashe neman mulki ba illa ba ne, matuƙar mutum ya nema ta hanyar da ta dace, matuƙar mutum zai yi abin da ya dace. Ga Annabi Sulaiman yana nema, innaka antal wahhab, ya ce kai ne mai bayarwa. Allah kuma ya bashi, ya ce fasakkarna lahu riha. Kaji, an bashi, ya ce sai muka hore gare shi iska, muka bashi iska, hatta iska ma yana mulkin ta, ba iya dan adam ba. Tajri bi amrihi, tana gudana ne da umarninsa, rukha'an, a hankali kaɗan kaɗan, haisu asab, wato yadda ya nufa, duk inda ya so. Kamar yadda za ka hau mota ka tafi England, ka tafi American, ka tafi Saudiya, ka je Ghana, ka je Ivory Coast, ka je ina ne, duk inda yake so ya je, haka nan wato yake tafiya da wannan iska. Ka gani, wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce. Wa shayatin, haka nan ga shaydanu, Allah ya mallaka mai shaydanu, ya zama shi ba iya mutane yake mulki ba. Kaji mulkin da ya nema Allah ya bashi hadda na shaydanu. Kulla banna'in, haka nan dukkan wani mai gini daga cikin shaidanu Allah ya bashi. Wa ghawwas, da wanda ke nutso, masu nutso su je su wato nemo ma'adanan ruwa, domin waɗannan ma'adanai da su ake makamai, da su ake ado, da su ake abubuwa da yawa na wanda ake bawa wato ƙasa kariya, wanda yanzu shine ƙarfin mulkin duniya baki ɗaya. Wa akharina, ga wasu daban, muqarranina fil asfad, suna tabbata suna ɗaɗɗaure, fil asfad, a cikin wato maruruwa. Kaji, shi wanda ya laifi sai ya kama shi ya daure. Kaji wani irin mulki da ya nema kuma sannan Allah ya bashi. Shi yasa muka ce ba illa ba ne mutum ya nemi mulki, in Allah ya ga dama sai ya bashi. Sai dai kawai ya zama kayi adalci, kayi abin da ya dace, ka tabbatar kana da masaniya akan wannan abin da kake neman Allah ya baka, domin ka samu damar tsare amana, ka samu damar yin abin da ya dace, kar ka je ka yi kuma ƙarshe ya zame maka bala'i. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce gashi nan, haza ata'una, wannan kyautar mu ce muka baka, famnun, ka bayar ga wanda kaga dama, au amsik, ko ka riƙe ka hana ga duk wanda kaga dama. Ka ji ƙarfin mulki, ko ya ba wanda ya ga dama, ko ya hana wanda ya ga dama, bi ghairi hisabin, ba tare da wani lissafi ba. Allah ba zai tsaya na maka lissafin me yasa ka ba wane, me yasa ka hana wane. Duk lokacin da ka same ka akan mukami, sai abin da kaga damar zartarwa, matuƙar wannan abin daidai ne, ƙwarai da gaske. To sannan bayan Annabi Sulaiman ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Kada ma wani yayi tunanin cewar samun wannan mulkin ya raba shi da Allah, ya raba shi da aljanna. Sai Allah ya ce a'a, wa inna lahu, lalle a gare shi Sulaimana, indana, a gurinmu, la zulfa, akwai kusanci mai girma na daraja, wa husna ma'ab, da kyakkyawar makoma. Kaji, wannan bai raba shi da Allah ba. Wannan shine abin da ya kamata mu dinga fahimta. Ashe kenan me, in kayi mulki ta hanyar da ta dace, wannan kaɗai ba zai raba ka da Allah ba. In kayi abin da ya dace, ka bi umarnin Allah a cikin wannan mulki naka. To ba a iya nan wannan al'amari ya tsaya ba.
Haka nan akwai inda wato Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana mahaifin Annabi Sulaiman din, shi Dawuda kenan, Annabi Dawuda shi ma mai mulki ne kuma mai hukunci ne. Allah ya faɗa mana wannan a cikin sura ta 21 cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Anbiya, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa Dawuda wa Sulaimana, da Dawuda da Sulaimana, idh yahkumani, ka tuna lokacin da su biyun nan suka yi hukunci, fil qaumi, a cikin waɗannan mutanen, wato idh yahkumani fil harthi, a cikin iri amfanin gona ne, idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi, a lokacin da suka yi kiwon dare, fihi a cikin wannan amfani, wannan gona, ganamul qaumi, tumakin waɗansu wato mutane. Wa kunna li hukumihim shahidin, Allah ya ce lallai mu mun kasance ga wannan hukunci nasu da suka yi shahidina, masu halarta ne, mun san abin da aka yi, akan idan mu aka yi, muna wurin aka yi. Fa fahamna ha Sulaimana, sai muka fahimtar ha ita wannan hukunci Sulaimana, muka fahimtar da Sulaimana. Ashe kaji daga cikin sifofin shugabanci, ka tabbatar kana fahimtar me ke gudana tsakanin mutane, ka tabbatar idan an kawo maka wani abu da ake so ka zartar da hukunci a kai, kana da ilimi da ƙwarewar da za ka fahimta. Shi yasa fa fahamna ha, Allah ya kawo fahimta. Sifofin shugaba kenan nagari, akwai fahimta a ciki. Sulaimana, muka fahimtar da Sulaiman, wa kullan ataina, amma fa dukkan su da Dawudan da Sulaimana din mun ba su hukuman, hukunci, wa ilman, da ilimi. Ashe a cikin wato sifofin shugaba, na farko akwai fahimtar jama'a da halin da suke ciki. Na biyu akwai ilimi na wannan aikin na shugabanci, ba iya ilimin addini ba, ilimi na fahimtar tafiyar da shugabanci shi ma yana ciki. Shine wa kullan ataina hukuman wa ilma, da kuma ƙarfin hukunci. Idan aka zo da abin da bai dace ba, ka tabbatar ka iya hukunci, kana da ƙarfin da zaka ɓata haƙƙi daga hannun wanda yake azalumi, ka mayar wa wanda aka zalunta da wannan haƙƙi nasa. Wannan shine ka'ida, shine wato hukuman wa ilman. Wa sakarna ma'a Dawud aljibala, haka muka hore tare da Dawuda aljibala, duwatsu, yusabbihina, suna tasbihi, wa tayr, haka nan da tsuntsaye su ma suna tasbihi tare da Annabi Dawuda. Ka ji ƙarfin mulki da girman mulki. Wa kunna fa'ilina, Allah ya ce mun kasance masu aikatawa ne. Daga inda zaka gane wancan ilimin da muka yi magana yana da alaka da sanin wato rayuwar mutane, da ilimin basu kariya, da ilimin mulki, da ilimin ƙarfi na yaƙi, ba iya ilimin addini kaɗai ba. Shi ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum, muka sanar da shi. Kaji wancan ilimin din da ake magana, sana'ata labusin lakum, aiki na tufa, lituhsinakum min ba'sikum ko liyuhsinakum min ba'sikum, dan ya kare ku, ko dan wannan tufa ta kare ku daga yaƙin ku. Ya zama ya iya kera bulletproof yadda za a kare ƙasa, a kare jama'a, ba za a zalunce su ba, ba za a kawo musu hari ba, ba za a lalata rayuwarsu ba. Mutum sai yana da ilimin yadda zai gudanar da wannan. In ya zama ba za ka iya wannan ba, to shugabanci bai kamace ka ba kwata-kwata. Muna lissafa waɗannan sifofi ne saboda mutane su san irin wato sifofin shugabannin da ya kamata su zaɓa. An gane jama'a? Za mu zo kan yadda za mu tabbatar maka hatta shi kansa zaɓen ya halatta. Shi yasa muke faɗa da babban murya a cikin Alƙur'ani mai girma, ka san irin shugaban da zaka zaɓa, domin amana ce, Allah zai tambaye ka. To sai ya ce fa hal antum shakirun, wai shin kuɗin masu godiya ne? Za ku zama kuna gode wa Allah? To shi mulki dama hanya biyu ne, ko kuma jagoranci, ko wani wakilci, ko dai ya zama mutum gada yayi, kamar yadda wato fadojinmu na sarakuna gada ake yi. Za mu yi magana akan yadda ake gada. Sannan kuma ko ya zama an zaɓi mutum ne, takara aka yi ya ci, to wannan ma hanya ce ta samun mulki. To shi Annabi Sulaiman ya samu ta hanyar gado ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin ainihin wato Suratul Naml, sura ta 27, tun daga aya ta 16, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa waritha Sulaimanu Dawuda. Wa waritha, ya gada shi Annabi Sulaimana. Wa ya gada? Ya gaji Dawuda. Wa qal, Annabi Sulaiman ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a, ya ku mutane, ullimna mantiqa tsairi, lallai an sanar da mu furcin tsuntsu, tsuntsaye duk inda suke, in suka yi furuci muna ganewa. Ashe kaka wato daga haƙƙin shugaba shine zama yana fahimtar halin da waɗanda yake mulka suke ciki. Kuma kaji tunda har ya san furucin tsuntsu, ashe tsuntsaye bai rufe musu ƙofar da za su kawo mai ƙara ba.
Kaji abin da ya faɗa, ullimna mantiqat tsairi. Ya zama wajibi daga sifofin shugaba ya san halin da waɗanda yake mulka suke ciki. Wa utina min kulli shay'in, haka ne ya ce an kawo an ba mu dukkan komai. Inna hadha la huwa al-fadlul mubin, lallai wannan yana cikin falala, yana cikin fifitawa ta Ubangiji, al-mubin, wanda take bayyana ba a ɓoye ba. Wa hushira li Sulaimana junuduhu, sai aka tara wa Annabi Sulaimana rundunarsa gare shi. Kaji, ashe akwai lokacin da ake tara al'umma na musamman don su gana da ainihin shugabansu. Kar ya zama 'yan siyasa kuna gudun mutane, kuna ɓuya, idan kuka ci zaɓe ba za a ƙara ganin ku ba sai bayan wani zaɓen ya ƙara zuwa, kuna buƙatar ƙuri'ar al'umma, lokacin ne za a gan ku. Wannan kwata-kwata ba daidai ba ne, ya saba da ƙa'idar mulki da Alƙur'ani ya kawo. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Li Sulaimana junuduhu, aka tara mai rundunarsa, min aljinni, na daga aljanu, kaji hadda aljanu yake mulka, wal insi, da mutane, wa tsairi, da tsuntsaye, fahum su din yuzauna, ana kange su, wato ba a bari wani abu ya taba su, ana kange su, ana ba su kariya, ana kula da lafiyar su, ana lura da matsalolin su. Kaji abin da Annabi Sulaiman yake yi. Har a gaba Allah ya ce hatta idza atau ala wadin namli, har lokacin da atau suka tafi Annabi Sulaiman da jama'arsa ila wadin namli, zuwa wato gidan tururuwa, gidan tururuwai, wadin namli kenan, wani kwazazzabo na tururuwai. Annamli jam'i ne na namlatun, tururuwai da yawa. Qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga cikin gidajenku, saboda me? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kar Sulaiman da rundunarsa su tattake ku ba tare da suna sani ba. Kaji, ashe yana daga cikin wato wajabcin shugaba ya dinga kai ran gadi wato wajen waɗanda yake mulka. Kaji Annabi Sulaiman har gurin tururuwai gashi yana kai ran gadi, yana zuwa wurin. Ba kai yanzu da baka shiga ƙauye, baka zuwa cikin jama'a, in suka nufo wajenka ka hana yadda za a yi su ganka, ka hana kowa zuwa ofis ɗinka, muƙarrabanka sun tare sun hana, sannan baka zuwa ƙauyakun mutane, suna cikin ƙauyaku, jama'a na fama da talauci, suna fama da ainihin wato yunwa, suna fama da kishirwa, ba su da ruwa, suna fama da rashin tsaro, ba ruwanka da su, sai idan kana da buƙata gurinsu lokacin zaɓe yayi sannan zaka je gurinsu. Babu shakka wannan ba daidai ba ne, bawan Allah. In ka tafi a haka, ina tabbatar maka billahi alazim, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tuhume ka, sai ka faɗi dalilin da yasa kana shugabantar mutane ka watsar da su, ba ruwanka da su, suna cikin mummunan hali, ba ka yunkurin yi musu maganin wato wannan matsala. Na'am, a jama'a, sannan a gaba za mu je inda Annabi Sulaiman yake neman wanda zai mai wani aiki. Ashe kenan a daidai ne shugaba ya nemi waɗanda za su taya shi gudanar da aiki. Kai shugaban ƙasa ne, ka naɗa ministoci, daidai ne. Kai gwamna ne, ka naɗa kwamishinoni, daidai ne. Za ka iya ba da kowane irin mukami domin a taimaka maka wajen zartar da wannan aiki naka ya zama ya tafi lafiya kalau. Wannan bayani yana nan a cikin Suratul Naml ɗin da sura 27 aya ta 38 zuwa ta 40. Annabi Sulaiman yana so a ɗauko mai gadon wata mata daga can wajen da take mulki zuwa gare shi. Sai ya juya ya kalli mutanensa ya ce, qala ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'a 'yan fada ta, ya ku waɗanda suke kusa da ni, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye zai zo min da gadanta qabla an yi atuni muslimina, kafin su zo min suna masu sallamawa suna miƙa wuya. Qala ifritun min aljinni, sai gashi wani ƙaƙƙarfa daga cikin aljanu ya ce, ana atika bihi, ko ana atika bihi, ni mai zo maka da shi ne, zan zo maka da shi, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga kan muƙaminka na wannan kujera ka shiga gida, ni zan iya zo maka da wannan gado. Ashe halal ne idan ka ji ana neman wanda zai wani aiki, ka ce ka iya wannan aiki, matuƙar za ka iya, ka nema a baka. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, sai kawo sifofi guda biyu, ya ce lallai ni a kansa shi wannan aiki laqawiyyun mai ƙarfi ne, aminu kuma amintacce. Ana buƙatar mai ƙarfi wanda zai iya bankarawa idan aka zalunci wani ya ƙwato mai haƙƙinsa, wanda zai iya daka tsawa a ji, wanda zai iya yin barazana a saurare shi, wanda yake kuma amintacce ba zai ci amanar al'umma ba. Ba kamar yanzu yadda shugabanni a wannan ƙasa tamu suke zaftare kuɗin al'umma, su kwashe kuɗin mutane, babu aminci. Kowa yana son ya zama ɗan rashawa, yana so ya zama ɗan cin hanci. Muƙamin ma sai ka ba da cin hanci za a baka. Wanda ya cancanta yana ji yana gani, idan bai ba da cin hanci ba, ba za a bashi ba.
Babu shakka wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu koyi ga wato sifofin da Alqur'ani ya kawo. Yace wa inni alaihi laqawiyyun amin, lallai ni akan wannan aiki laqawiyyun mai ƙarfi ne, aminu kuma amintacce. Wannan sifa guda biyu tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske wajen wato ainihin zaɓen shugaba. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, qala sai ya faɗa alladhi wannan wanda indahu a gurinsa ilmun akwai wani ilmi min alkitab ne daga littafi, ya ce ala atika bihi, ni zan zo maka da shi qabla an yartadda ilayka tarfuka, kafin kallon ka ya koma, ma'ana ka kifta idanka. Falan ma ra'ahu, lokacin da Annabi Sulaiman ya kalle shi, mustaqirran indahu, sai gan shi kawai ya tabbata a gurinsa. Ka ji masu yi dan Allah, ka ji maza har yayi aikin da aka nemi a yi. To daidai ne idan ana neman aiki, ko da ga wanda ya ce zai yi, idan ka san ka fi shi cancanta ka nema. Kuma daidai ne idan aka ce ga wasu sun tsaya takara guda biyu, ga wanda shi ma yana da kirki, yana da kyau, yana da mutunci, yana da sifar da ta dace zai iya, amma ga wanda ya fi shi cancanta, to halal ne a zaɓi wanda ya fi shi cancanta ɗin a ƙyale shi, abin da ya fi kenan. Domin ga mutum biyu sun nemi aikin, amma ɗayan da ya fi cancanta shi ya yi, ko kuma in ce jama'a biyu, an gane, domin wasu na magana, wasu ce shi ma wannan aljani, wasu ce mutum ne, wasu a ce kaza, ko ma dai menene yayi aikin kuma ya cancanta ne, shi yasa yayi. Saboda haka jama'a, Annabi Sulaiman da ya ga haka, qala sai ya ce hadha, wannan min fadli rabbi, yana daga falala da baiwar Ubangiji na, liyabluwani, domin ya jarraba ni, a ashkuru, shin zan kafir, zan gode mai? Na'am, a ashkuru, shin zan mai godiya, am aka ko zan kafirce? Domin duk yadda ka kai da mulkinka, wata ran sai ka ga wani yayi abin da watakila kai a wannan lokacin ya fi ƙarfinka, Allah bai ga damar ya baka ba, shi ya ga damar ya bawa. Shi yasa kowa yana da gurbin da ya dace a ajiye shi a ɓangaren ainihin wato shugabanci da kuma mulki. Ya ce wa man shakara, wanda ya godiya ga Ubangiji, fa inna ma yashkuru li nafsihi, kadai yana godiya ne wa kansa. Wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna rabbi ganiyun karim, ni ga Ubangiji na ganiyun, wato mawadaci ne, karimin kuma mai mutunci ne. Allah ya wadata ni, sannan na wadatu da Ubangiji, sannan Allah yana da mutunci a gurina, shi ma kuma ya mutunta ni. Wannan shine. To jama'a, Annabi Musa ma an taɓa neman shi da ya wani aiki, domin wannan shugabancin duk da ake magana aiki ne fa mu talakawa muke ba wa shugabanninmu don su yi mana wannan aiki. To shi yasa kenan Annabi Musa shi ma za mu misali da shi a inda aka neme shi yayi wani aiki, wanda wannan aikin wata baiwar Allah ce da ya taimake su, ta je ta ba mahaifinta labari. Yana nan a cikin Suratul Qasas, inda Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana a wannan sura ta Suratul Qasas, sura 38 aya ta 26. Wannan baiwar Allah da ta zo ta kawo shi wajen babanta, ta ce babanta na kiransa, da ya zo sai ta ce qalat ihdahuma, sai ta faɗa ɗaya daga cikinsu, ta ce ya abati, ya baba, ista'jirhu, ka bashi aikin lada mana, ka biya shi. Ta ce saboda me? Inna khaira man ista'jarta al amin, lallai mafi kyau da dacewa ga wanda ake bawa aikin lada shine wanda ya kasance alqawi, wa inna khaira man ista'jarta al amin, tsayayye, mai ƙarfi, jajirtacce, mai cikakkiyar lafiya, mai ƙarfi a jika, kuma aminun, amintacce. Kaji ta kawo su wato sifa guda biyu wadda take akwai buƙatar duk wanda zaka zaɓa ka tabbatar yana da waɗannan sifofi. Na farko, ƙarfi da lafiyar gudanar da shugabanci. Na biyu, yana da amincin da ba zai zalunci mutane ba. Wannan amana ce Allah ya bayar a hannunmu, mu masu zaɓar ainihin wato shugabanni. Wannan dattijo sai ya ɗauki wannan shawara, ya ce kala inni uridu an unki haka ihda ibnatayya, lallai ni abin da nake nufi, ina nufin in aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana guda biyu mata, hataini, waɗannan, ya nuna su, ala an ta'jurani, bisa ka kai min aikin lada, thamaniya hijajin, shekara 8. Kaga kenan dattijo ya ɗauki shawara, gashi har ya sa shi aiki saboda ya gamsu da waɗannan sifofi, ya zaɓe shi kenan, ya ba shi aiki da wannan sifa ta ƙarfi da kuma sifa wadda take ta ainihin wato aminci. Jama'a, muna ƙara jaddadawa, neman mulki ba laifi ba ne. Mutumin kirki zai iya neman mulki, kamar yadda Annabi Yusuf ya nemi shugabanci, ya nemi a bashi minista, ya nemi mulki, ƙarshe ya zama mai mulkin. Inda za ka ga wato ashe za ka iya buga fasta, za ka iya fitowa takara, za ka iya neman kujera kowace iri, matuƙar kasancewa ka cancanta ka hau kan wannan kujera, kuma akwai tabbacin za ka yi abin da ya dace, domin amana ce. Shi yasa ake kawo aminci, a ce aminun, can ma aka ce aminun, amintacce. Annabi Yusuf Bayan wata ƙadiyya ta faru tsakaninsa da talakawa da kuma mai mulkin garinsu a lokacin yana kurkuku. Allah ya ba mu labari a suratu Yusuf ɗin, sura ta 12 daga aya ta 54 zuwa ta 57. Bayan wannan abu ya faru, sai mai mulki ya ce, wa qala al maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi. Mai mulki sai ya faɗa, ya ce ku zo min da shi, astakhlisu li nafsi, na killace shi, na keɓance shi wa kaina, ya zama yana bani shawara, yana bani ilimai, yana min abin da ya dace, yana taimaka min wajen gudanar da mulki. Falan ma kallamahu, lokacin da ya mai magana, qala, sai yake faɗa mai, innaka al-yawma, ya faɗa wa Annabi Yusuf kenan, shi wannan mai mulki, lallai kai a yau ladaina, a gurinmu, makinun, mai ƙarfi ne, kana da fawa sosai, aminun, kuma amintacce ne. To kaji, na farko ana buƙatar mutum ya zama yana da ƙarfi, yana da fawa, sannan akwai buƙatar in za a bashi shugabanci ya zama amintacce. Annabi Yusuf sai ya ji ga dama ta samu. Shi yasa duk lokacin da ka samu dama a wajen wani shugaba, za ka iya isan mai da saƙonka na neman wata dama da za ta taimaka maka wajen gudanar da mulki ko wajen taimaka mai wajen gudanar da ainihin wato wannan shugabanci. Annabi Yusuf da ya ji haka, ƙala, sai ya ce, ij'alni, ka sanya ni, ka sa ni, ala khaza'inil ardi, bisa ga taskokin ƙasa, albarkatun ƙasa, inni, ya ce lallai ni hafizun, mai kiyayewa ne, ina da ƙarfin kiyayewa, ina da amana, kamar yadda ka kira ni da aminu, zan kula. Eh? Hafizun alimun, kuma masani ne akan wannan wato albarkatun ƙasa ɗin, na san su. Bayan ilimi na addini, dama wannan ba tantama, shi ma ya shaida, sannan ya san albarkatun ƙasa. Shi yasa muke ta maimaitawa, ba iya ilimin addini ba, akwai buƙatar mutane su tashi da malamai da ɗalibai da kowa a fantsama neman ilimi, domin in kana da ilimin abu, in za a baka wannan jagoranci, wato yana da kyau ka san abin, zai fi taimaka maka wajen sauke haƙƙin daidai. Ta yadda za ka gane wani irin ilimi yake magana a kai, za mu ɗan koma baya kaɗan. Kafin dai mu koma a gaba, Allah sai ce wa kazalika, kamar haka ne, makkana li Yusufa, muka ba Annabi Yusufa ƙarfi da fawa, fil ardi, a cikin ƙasa, ya tabawwa'u minha haisu yasha, yake zaunawa, yake rayuwa yadda ya so. Nusibu, muna wato samarwa, muna bayarwa, bi rahmatina, da rahmar mu, man nasha, wanda muka so. Wala nudhi'u ajral muhsinina, ba ma tozartar da lada na mai kyautatawa, masu kyautatawa ba ma tauye ladan su, ba ma tozartarwa. Kaji, ashe yana cikin muhsinina shi Annabi Yusuf. Karka ce wai mulkin ya raba shi da Allah. Sai Allah ya ce to duk da yayi mulkin, wala ajrul akhirati, lada na ƙarshe, khairul lil ladina amanu, shi yafi kyau ga waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka zama masu da'awa. Ashe zaka iya yin mulki kuma ka samu aljanna. An gane jama'a? Muna ƙara haskawa mutane idan su tabbatar. Yanda zaka gane Annabi Yusuf yana da masaniya da ilimi akan khaza'in ard, sai mu koma baya kaɗan a cikin wannan sura ta ainihin suratu Yusuf. Mu koma aya ta 46 zuwa aya ta 49. Me ya faru a lokacin da wato wannan sarki ya mafarki, ya nemi a bashi labari? Wani daga cikin waɗanda suke wannan wuri ya nemi a bashi dama ya je wurin Annabi Yusuf, zai zo da labarin. Da ya je, me ya ce? Yusuf ayyuha siddiqu, Yusuf ayyuha siddiqu, ya kai mai yawan gaskiya. Kaji malam, shaida ta kirki a cikin Alkur'ani. Gaskiya tana daga sifar da za ta sa a ba mutum shugabanci, a yadda da shi, amince mai, ba ƙarya ba. Kar propaganda ta sa ka fito kana cewa mutane ƙarya, kana cewa za ka yi musu titin fura da nono, za ka yi musu kaza. Wannan kar ka ɗauka wai propaganda ce, ba komai, bature ya yaudare ka. Wannan laifi ne, sai Allah ya tambaye ka. In aka je lahira sai Allah ya tambaye ka, wannan famfan na fura da nono da kace za ka yi, ina famfan fura da nono yake? Kuka sa dattijai malam suka dinga murna, suna kwanciya inuwa, suna jin daɗi, suna jira a zo a yi musu famfan fura da nono. Ya ilahi, wannan wace irin zamba ce, wace irin yaudara ce? Ta ina za a samu famfan fura da nono? Ka ba shi kuɗin furan mana, ka samun mai da aikin da zai sai furar da aljihunsa, ba sai ka mai famfanta ba. Wannan shine kawai ka'ida. To a wannan aya ya ce Yusuf ayyuha siddiqu aftina, kai mana fatawa, ka gaya mana yadda abin yake, fi saba'i baqaratin, a cikin guda bakwai, shanu guda bakwai, simanin masu kiba, wanda ya akulu hunna, suna cin su, sab'un ijafun, guda bakwai ramammu, wa sab'i sumbulatin, sannan ga kwanso guda bakwai, khudrin, wanda yake kore, wa ukara ya bisatin, sannan ga wasu daban waɗanda suke busassu ke kasassu, la'alli arji'u ila nasi, domin ni na koma zuwa ga mutane, la'allahum ya'lamuna, dan su ma su sani. Kaji, wannan ilimin yana da alaka da wancan khaza'inul ardin, domin shuka ce, abinci ne ake tambaya akai, yana cikin khaza'inul ard.
Ake tambayar Annabi Yusuf ya ba da amsa akai. Qala, sai ya ce, tazra'una sab'a sinina da'aba, za ku zama kuna shuka shekara 7 titir, kuna ta shuka shekaru guda 7. Fa ma hasattum fadharuhu fi sumbulihi, abin da kuka girbe da kaka kuka sare, fadharuhu, sai ku bashi, fi sumbulihi, a cikin kwansansa. An gane? Illa qalilan mimma ta'kuluna, sai dan kaɗan wanda za ku ci shi za ku sussuke. Malam, kaji wani sanin khaza'in al-ard, albarkatun ƙasa. Eh, fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun, summa ya'ti min ba'di dalika sab'un shidad, sannan suna zuwa, za su zo bayan haka sab'un, guda bakwai, shidadun, masu tsanani. Akwai wasu shekarun da za su zo guda 7 cikin matsala. Ya akulna, za su cinye su waɗannan shekaru, ma qaddamtu lahunna, abin da kuka gabatar ɗin nan domin su kuka ajiye, illa qalilan, sai dan kaɗan, mimma tusinuna, daga abin da kuke kiyayewa, kuke karewa, kuka taskance shi. Kaji wani ilimi, malam, da Annabi Yusuf yake fito da shi. Bayan sanin fassarar mafarki, sai ka san albarkatun ƙasa da yadda ake tafiyar da rayuwar ɗan adam, sannan zaka iya wannan fassarar. Thumma ya'ti min ba'di dhalika, sannan yana zuwa bayan haka, amun, wani shekarar, wata shekara tana tafe, fihi, a cikin sa, yughathun nasu, za a yi wa mutane ruwan sama da yawa, wa fihi ya'siruna, kuma a cikin sa za su ringa tatse abubuwan sha, ma'ana za a samu damuna mai albarka da wadatar abinci, wannan wahala ta wuce. Tsakaninka da Allah, a wannan wurin ya san albarkatun ƙasa ko bai sani ba? Yana neman abin da ya san yana da masaniya akai ne. Ka san ba za ka iya gwamna ba, baka san yadda ake mulki ba, kar ka nema. Ka san ba za ka iya shugabancin ƙasa ba, baka san yadda ake mulki ba, kar ka nema, Allah zai tambaye ka. Ka san ba za ka iya zama sanata ba, kar ka nema in baka iya mulkin ba. Ka san ba za ka iya zama shugaban jam'iyya ba, kar ka nema, in an baka ma kar ka karɓa. Ka san ba za ka iya zama chairman ba, ba za ka iya mulkin yadda ya dace ba, kar ka nema. Ka san ba za ka iya zama wato shugaba na wato dan majalisa na House of Representatives ba, ko da an baka kar ka karɓa. In ba haka ba, za ka jefa kanka a damuwa, za ka jefa kanka a matsala. Dan uwa, nasiha ce. Annabi Yusuf ya samu wannan mulki. Kar wani ya ce to ai ya nema ne ba a ce ya samu ba. A'a, koma cikin wannan sura, Suratu Yusuf, sura 12 aya ta 101, ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, ya Allah ka kawo ka bani daga mulki, wa 'allamtani min ta'wil al ahadith, sannan ka sanar da ni min ta'wil al ahadithi, daga fassarar labarai, fadira samawati wal ardi, kai ne makagin sammai da kuma ƙasa, anta waliyi, kai ne waliyi na, majibincin lamari na, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Kaji Allah yana son shi, haka ya bashi mulki. Kar a yi ta neman mulki, ana mulki kai ka ƙi nema. Za ka iya shugabantar mutane, sai dai kawai ka dinga ɓata rai, kana muzurai, kana ku ci a nan ma ci a can. Wa ya gaya ma wanda ya ci a nan ba zai ci a can ba? Malam, in za ka tashi ka nema, kawai ka tashi ka nema. Wannan shine ka'ida. Sai ka haɗa biyu, ka ci a nan kuma ka ci a can. In Allah bai baka ba, to dama ba fushi, dama ba ajiya ka bashi ba, ya ga dama ne yake bayarwa. Tawaffani musliman, ya ce ka cika min ina musulmi, wa alhiqni bi salihin, sannan ka haɗa ni da salihan bayi. Kar ya zama ku kuma masu mulki, dan kuna mulki shikenan kun cire rai da rahamar Allah, ku ta yin abin da kuka ga dama, kuna ganin aiku shikenan ba za ku samu aljanna ba, saboda haka za ku yi ta tsula tsiya, kuna yawon duniya, kuna sharholiya, kuna morewa. A'a, za ka iya wato ka nemi cikawa da musulunci, cikawa da imani. Bayan wannan mulki da kai, in kana da kurakurai, Allah ya yafe maka, ka yi abin da ya dace, wato ka taimaki addininka a cikin wannan mulki. An gane jama'a? To, a zama shugaba, jama'a su gane, ba illa ba ne. Annabi Yahaya ma shugaba ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya faɗi wannan a lokacin da yake bishara da zuwansa a cikin Suratu Ali Imran, sura 3 aya 39. Allah ya ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa, shi din, qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana addu'a, fil mihrabi, a cikin wurin bauta. Yace me suka ce mai me? Annallahi yubashshiruka bi Yahya, lallai Allah yana maka bishara, albishir da Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne daga wata kalma daga wurin Allah, wa sayyidan, sannan shugaba ne. Ina maimaitawa, wa sayyidan, sannan shugaba ne Annabi Yahaya, wa sayyidan, sannan shugaba ne Annabi Yahaya, wa hasuran, sannan kiyayayye ne, tsararre ne, wa nabiyyan min salihin, sannan kuma ainihin wato annabi ne daga cikin salihan bayi. Kun ji Annabi Yahaya ya zama shugaba. To yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mu muna rayuwa a wata nahiya ta Afirka ko cikin Najeriya ko kuma in ci a wasu ɓangarori na duniya. A yanzu hanyar samar da shugabanci shine wato a yi ƙuri'a, a yi zaɓe, talakawa su zaɓa wa kansu wanda suka ga ya cancanta ya mulke su, ya dace da rayuwarsu.
Wannan shine ka'ida. To jama'a su sani, wannan ɗin ba illa bane kuma ba haramun bane. Matuƙar za a yi zaɓen, a zaɓi wanda ya dace, kuma waɗanda suka dace su yi zaɓen, sannan a ba da zaɓen shi kuma ya yi adalci, ya mulkin da ya dace, shi zaɓen ba illa bane. Ta ina muka gane wannan? A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ba mu labarin yadda aka yi wajen wato renon Maryam. An jefa ƙuri'a ne, alƙaluma aka watsa, kamar yadda zaka ji ana alƙaluma sun nuna kaza, a zuba ƙuri'a a gani. Wannan shi aka yi a lokacin da wato ake neman wanda ko ake takarar neman wanda zai reni Maryam, wadda Allah ya saukar da sura guda, sura ta 19, aya 99 a kanta, ita ce Maryam a cikin Alƙur'ani mai girma, wadda Allah ya bata shaida a gurare daban-daban, 'yar gidan Imrana ce kuma mahaifiyar annabin Allah Isa. Jama'a su san wannan. A ina Allah ya faɗa mana wannan? Ya faɗa mana a suratu Ali Imran, sura 3, aya 44. Yake cewa, "Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk." Wannan yana daga cikin labaran gaibu na ɓoye wanda nuhihi ilayka, muke wahayin shi zuwa gare ka. Allah ya ce, "Ma kunta ladaihim," baka zama kana tare da su ba, idh yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryama, wane nan su zai reni Maryam. Ashe kaji ana jefa alƙaluma, ana jefa ƙuri'a, ana gabzawa a kara a ga wanda zai ci wajen yin wani aiki ko wajen shugabanci ko wajen karɓar wani reno ko wajen jagoranci ko ma dai menene a musulunci. Yin wannan ba illa bane, Alƙur'ani ya tabbatar. Idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yaktasimun. Baka tare da su a lokacin da suke jayayya. Ashe daidai ne mutum yayi jayayya, yayi ja in ja wajen neman shugabanci da zai jagoranci al'umma ya kai su ga matakin da ya dace, ko wajen karɓar wani aiki na al'umma, ko wajen ainihin wato karɓar wata amana. Wannan daidai ne a yi jayayya, a jefa alƙaluma, a yi dukkanin abin da ya dace. Wannan daidai ne a musulunci, daidai ne a Alƙur'ani. Amma sai dai a ƙarshe, kafin mu rufe wannan karatu, muna kira ga 'yan uwa, kana da katin zaɓe, ka tabbatar in za ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda ya dace. Amana ce Allah ya baka, amana ce, amana ce al'umma suka baka. Da taimakonka ne da wannan katin zaɓe da kake da shi, za ka zaɓi wanda ya dace, wanda zai jagoranci al'umma. A cikin wannan al'umma, har da kai, har da mahaifinka, har da mahaifiyarka, har da 'ya'yanka da jikokinka da za ka haifa in ma baka da su, da abokanka, da 'yan garinku, da malamanka, da ɗalibanka, da 'yan uwa da abokan arziki, da al'ummar musulmi, da marasa lafiya, da masu lafiya, da masu ƙaramin ƙarfi, da wannan rashin tsaro da ake ciki. Domin Allah ya jarabce mu a wannan ƙasa, muna cikin wato tararrubi na abubuwa daban-daban. Akwai rashin tsaro, ga yanayi na wato talauci da mutane suke fama da shi, manoma suna so su yi noma, a wasu yankuna ba dama. Ka tabbatar in ka ba da gudunmawa wajen zuwan wanda yake ba zai yi wannan aiki ba, Allah zai tambaye ka. Na farko, kai mai hankali ne, kai Allah ya ba wannan amana. Mu ba za mu ware ma mu ce zaɓuwa da ba. Ka tabbatar dai wanda za ka zaɓa kana da hujjar da za ka ba wa Allah na dalilin zaɓarsa. Wannan shine ka'ida. Ka duba ka ga wanda ya fi dacewa, ka tabbatar ka nutsu da shi. Wannan sifofi da aka irga na shugabanci, ka tabbatar yana da su. Domin in ka ce ba za ka yi demokaradiyya ba ko ba za ka yi zaɓe ba, na farko dai ba za ka iya hana zaɓen ba. Dole sai an yi zaɓe, ko ka zaɓa ko kar ka yi, za a yi. Kuma dole shugabancin nan sai an shugabance ka. Ba za ka ce ai ni ba isa a shugabance ni ba. In an ga dama za a sa doka, ba za ka fito ba. In an ga dama za a sa dokar da ko ka ki ko ka so sai ka bi ta. Shi yasa ƴan uwa muke kira wajen a yunkura. Mun san muna da miliyoyin jama'a mabiya Alƙur'ani a faɗin duniya baki ɗaya, ba iya Najeriya ba. Muna da yan uwa a ko'ina, muna wayar musu da kai akan wannan, tare da cewa mun san mutanen mu dama wayayyu ne. Allah ya mana baiwar wannan, muna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya kira muminai, ya musu wani gargaɗi, ya ba su wani umarni. Mu je sura 9, suratu Tauba, aya ta 19. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ka tabbatar wannan zaɓe da zaka yi, dukkanin al'amuran ka na rayuwa akwai tsoron Allah a ciki. Wa kunu ma'as sadiqin, ku zama kuna tare da masu gaskiya. Kar ka je ka ɗauko mara gaskiya. Wanda ka yarda da gaskiyarsa shi za ka ɗauka, ba maƙaryaci ba, ba mayaudari ba. An gane jama'a? Sannan akwai aya makamanciyar wannan a cikin suratul Ahzab, wadda take ita ce sura ta 33 aya ta 70. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda wato kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi maganar da haka take. Kar Ka je kana wa mutane sharri, ka ce propaganda ce ta siyasa, kai wa wancan ƙazafi, kai wa wancan ƙage, wai kai a nufin ka ai siyasa ce duka, saboda haka baka da laifi. Wannan ba daidai bane, makahon tunani ne, babu hujja, baka da makama. Ka faɗi gaskiya akan mutum, kar propaganda wato siyasa ta kai ka ka yi wa wani ƙazafi ko ka yi wani ƙage ko ka zub da mutuncin wani, domin wannan yana da haƙƙi a kanka, sai Allah ya tambaye ka. Yana da 'ya'ya, yana da dangi, yana da na ƙasa da shi, yana da na sama da shi, yana da waɗanda suke daraja shi, suke ganin mutuncinsa, kuma ko ba komai ba inda Allah ya baka dama ka ci mutuncinsa ko kai mai ƙazafi. An gane jama'a? Sannan wajen wannan zaɓe, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara jan hankalinmu a rayuwarmu da mun zama masu tsoron Allah. A Suratul Hashar, sura ta 59, aya ta 19, yace: ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Wannan ina yi hatta da shugabannin. Kai da kake neman shugabanci, ka tabbatar da abin da zaka yi mulkin ka tare da masu gaskiya kake, na farko. Na biyu, ya zama cewa duk abin da zaka faɗa a mulkin ka na cewa nayi kaza, nayi kaza, wannan magana ta zama in an bincika za a ga haka take. Duk alƙawarin da zaka yi wa mutane na cewa zan yi kaza, zan yi kaza, wa qulu qawlan sadida, ku faɗa abin da ka tabbatar zaka iya. Wannan shine ka'ida. Sannan inda Allah yake cewa a cikin Suratul Hashar, sura ta 59, aya ta 19, yace: ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wato wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ku yi dubi, ita rai ta yi duba ga abin da za ta gabatar dan gobe kiyama. Allah zai tambaye ka akan wannan shugabanci. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ku ji tsoron Allah, Allah ya zama mai bada labari ne akan abin da kuke aikatawa. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Talakawa, mu ji tsoron Allah wajen zaben shugabanni na gari. Mu ji tsoron Allah wajen aiwatar da abin da ya dace. Ku kuma shugabanni, ku ji tsoron Allah wajen yin mulki da yin abin da ya dace. Kar ku mai da 'ya'yan mutane 'yan ƙwaya. Ku ɗauki makamai ku ba 'ya'yan mutane, ku ɓoye 'ya'yanku. Yanzu da yawa wasu 'ya'yansu ba sa ƙasar nan. Ku ce aje a yi sare-sare, ku ce aje a tayar da hankali, ku ce aje a tarwatsa jama'a, ku ce aje a kama wani a ɗaure, ku je ku ba 'ya'yan mutane ƙwaya su fita hayyacinsu, kawai saboda kuna neman kujerar mulki, ko ku sa a yi asarar rayuka daban-daban. Ku sani Allah ba zai bari ba. Ku sa a lahanta mutane daban-daban, ku sani Allah ba zai bari ba. Ku kuma talakawa, ku yi abin da ya dace. Duk wanda ya ɗauko makami ya baka, ya ce ka je ka tada fitina, to ya ba wa ɗansa ku tafi tare, ya ba wa ƙaninsa ku tafi tare, ya ba matarsa ku tafi tare. Ba wai a baka kai ta liƙa fasta, ana baka na shinkafa da wake, ana baka ɗan na mota, a baka wani ɗan babur, a baka wata 'yar mota, a baka wani ɗan kuɗi da bai taka kara ya karya ba, a sa ka ka je ka tarwatsa 'yan uwanka, a sa ka ka sha ƙwaya, ka fita hayyacinka, ka hana idon ka bacci, wanda idan ya ci ba zai ƙara waiwayar ku ba. Wanda ya baka makami ya ce ka je ka tada hankali, sai dai ku yarjejeniya a fara tarwatsa gidansu tukunna, a fara tarwatsa gidan shi, daga nan in ya yarda sai a je a tarwatsa ko ina. Amma in dai bai yarda da wannan ba, to shine sharadi ka kyale mai makaminsa. Kuɗi kuma in ya baka, to wannan kuma akwai fatawoyi daban-daban da ainihin malamai suke bayarwa a kai, sai ka yi abin da ya fahimta. Saboda haka anan za mu dakata. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Mun zaɓi mai wannan magana ne saboda zaɓe na tahowa. A yau saura kwana 3 zaɓen shugaban ƙasa. Muna Laraba yau, Alhamis, Juma'a, Asabar, ranar Asabar za a yi zaɓe da na Senate da na House of Representatives. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Muna roƙon Allah, Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah ka ba wa ƙasar nan wanda zai iya kai ta tudun mun tsira, wanda zai fitar da mu daga halin da muke ciki na rashin nutsuwa, na rashin kwanciyar hankali, na barazanar rayuwa, na cikin kunci da takura. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan. Allah ka ba mu wanda zai zame mana alkhairi. Allah ba mu da wayo, kai ne kake da ainihin hikima da dabara da wayo, kafi mu sanin wanda ya dace, kai ka san gaibu. Ya Allah, mu ba mu sani ba. Allah ka kawo wanda zai zame wa al'ummar musulmi wato alkhairi, ya zame wannan ƙasa ta Najeriya alkhairi, kuma sannan ya ba wa rayuwar jama'a kariya, ya taimake mu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da malamanmu da iyayenmu, ya kai mu ga tudun mun tsira. Saboda haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.